Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah ko su ƙara tabbata ga shugabanmu mai cetonmu ranar tsayuwa, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Bayan haka ina ƙara miƙa godiyata ga Allah da ya bani ikon ci gaba da labarin Zafin So. Idan masu sauraro ba su manta ba, a na ɗaya na tsaya ne inda mahaifin Abbas ya zo masa da batun auren Zahara, inda daidai lokacin da labari ya iso kunnenta da kuma furucin da ya yi. Na dai dakata. Zuciyar Zahara ta buga da ƙarfi kamar yadda za tamkar wadda za ta fito waje. Lokaci guda jikinta ya yi mata wani irin yar. Da ƙyar ta iya zama zaman da take shirin yi bayan da hawaye zafafan hawayen so suka rinƙa dirowa ƙasa kafin ta zauna. Da sauri ta goge idonta ba tare da kowa ya lura ba. Dadi ya ce, "Kana da wata? Ko babu? Wannan kai ka sani. Ban damu da kana da wata ko baka da wata ba, kana son ta ko baka son ta, wannan ma duk kai ka san da shi. Ko ka so ta ko kar ka so ta, duk wannan bai shafe ni ba. Na dai sanar da kai ne kawai abin da na ce maka, don ba lallai ne ka fara aiki kafin, babu ma mamaki mai yiwuwa kafin ka fara aikin nan zan ɗaura muku aure. Ba na buƙatan wani jin magana daga bakinka, don haka ka zama cikin shiri. Na sanar da kai ne don ka sani, ba wai shawari na nema a gunka ba." Kafin Abbas ya ce komai, Dadi ya miƙe ya nufi shashinsa. Abbas ya kau da kai kawai, fiskarsa a haɗe. Momi ta ce, "To meye wani abin ɓata rai? Sai ka ce wani abin tashin hankali. Yanzu me yana da kyau karkata da kanka hankalinka." Ya ce, "Momi, kawai ni ba a sanya nake ciki ba, ba a nemi shawarina ba a yanke hukunci. Ni kuma akwai fa wacce nake so na yi wa alkawari hakan. Sai ya zama na yaudare ta kenan, kin ga ban mata adalci ba." Ya mayar da kansa zuwa ga kallon baya, ya dubi Zahara da kallon da ya ɗauke kai, ya miƙe da sauri ya bar falon. Imran ya ce, "Kin ji banza." Ya miƙe ya bi bayansa. Momi ta ja tsaki tare da miƙewa ita ma tana barin falon. Sautin kukan Zahara ya fara fitowa fili. Safiya ta yi saurin rufe mata baki tare da cewa, "Lafiya, me haka?" Zahara ta ɓamɓare hannunta daga bakinta tana ta shekar kukanta ta ce, "Na shafe tsawon lokaci ina rainon sonsa a cikin zuciyata har izuwa yau da Allah ya kawo dama da zan ci moriya, ashe wahalar banza nake yi. Safiya, ina son sa." Safiya ta ce, "To ki rabu da shi, munafurcin banza ne kawai, amma yana son ki." Zahara ta girgiza kai ta ce, "Kada ki yarda mana, kada ki yi ƙarya saboda hankali na ya kwanta. Kada ki mini kalaman da za su kantar min da hankali. Babu abin da ya faɗa har cikin zuciyarsa ne. Tabbas na lura da maganar da yake da gaske yake. To idan ma ba da gaske ba ne, in ma da gaske ne, kin ji dai abin da Dadi ya faɗa. Babu abin da zai sa a fasa auren nan, don haka ki kwantar da hankalinki. Gaskiya kin ba da mata." Safiya ta ja dogon tsaki ta kai ƙarshen maganarta ta tashi ta bar wurin. Zahara ta ce, "Idan da a ce ke kike jin abin da nake ji, na tabbata ba za ki ce haka ba." Safiya ta ce, "Na ji, amma dai ki rage zafin son nan, ba abin da zai miki akan so. Idan kuma kika bari ya fuskanci haka, za ki sha matuƙar wahala, na gaya miki." Zahara ta ce, "Ba komai." Ta mayar da kanta ga kujerar da take kai cike da takaici. Abbas na shiga ɗakin ya ƙara ɗaure fuska, da ƙyar ya iya zama gefen gadonsa. Na auri Zahara? Ya sake tambayar kansa. Idan hakan ya tabbata, ya kuma zan yi da Maryama, wacce ta ɗauki duk yarda da amana da ƙarfin gwiwarta ta ɗora a kaina? Bai dawo daga tunanin nasa ba sai da Imran ya shigo ya katse shi da cewa, "Me haka wai? An taimaka maka amma ko godiya baka yi ba. An taimake ni ko kuma ana nema a cutar da ni? Ƙarya kake yi wallahi, taimakonka aka yi. Za a yi maka aure a san da ya dace da kuma wacce ta dace da kai. Zaɓinsu ya yi gaskiya ne."
Daddy sun san abin da ya dace da kai. Abbas ya ja dogon tsaki tare da cewa, a zatona ba murna ya kamata kai ba, jajanta min ya kamata kai, saboda ana neman raba ni da farin cikin rayuwata a bani wata daban. Imran ya gyaɗa kai tare da cewa, za dai ka raba kanka da farin ciki, ka je ka jawo wa kanka abin da zai zama maka damuwa wacce ba ta dace da kai ba, kuma kai ma baka cancanci zama da irinta ba. Maryama? Abbas ya tambayi Imran. Ya ce, ita ɗin mana, ya kamata fa ka farka daga mafarkin nan da kake yi na wata wai Maryama. A rayuwarka ka fara tunanin Fadimatu Zahara'u, matarka ba da daɗewa ba kenan. Ya ƙyalƙyale da dariya ya yi waje, ya sake jan dogon tsaki tare da cewa, kaji banza. Abbas ya faɗi haka sanda ya bi gadonsa ya kwanta. Tun daga lokacin ya rasa abin da ke masa daɗi. Daidai lokacin da bacci ya kasa ɗaukan shi, a lokacin kuwa yake buƙatan yinsa. Daddy ne rashin daɗi ya zo a wannan ranar tun da Daddy ya masa wannan magana, domin ya tabbatar da maganar da gaske ake yi. Yaya zai yi kenan? To me mafita a gare shi? Abin da yake ta tunani kenan tsawon lokaci. Ko washe gari wajen breakfast ba a cikin walwala yake kamar yadda ya saba ba, banda haushin Zahara ƙuru-ƙuru a fuskarsa suka zauna. Ranar kuwa yini yayi yana ta hararta, bai taɓa jin ya tsane ta ma kamar yanzu ba. Misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar, Zahara ce zaune bisa kujerar da ke fuskantar faffaɗar madubin ɗakin nasu. Ta sa kayan kwalliya a gaba tana yi kyakkyawar shiga, ta yi farin leshi, ta yi matuƙar kyau. Bayan da ta gama ta sa wani dandatsetsen kayan kwalliyarta da ta fito da cikakken ƙwarjinin fuskarta. Tana cikin ɗaura ɗan kwali ne Safiya ta shigo tare da binta da kallo ta ce, "Uwar ado da kwalliya kenan. To kin yi gaskiya, kin yi kyau. To a daidai nan kuma ina za ki je? Wurin Yaya Abbas ɗin za ki je? Na san dai yana jiran ki." Yaya Abbas kuma? Zahara ta yi saurin tambayar ta tare da cewa, na je ya tozarta ni ko kuma me? Safiya ta tako tare da cewa, ta yaya zai tozarta ki? Ta yaya ma ba zai tozarta ni ba? Don haka kar ma ki fara wannan magana, dole ne ma za a samu matsala idan na je gunshi. Kar mu fara. Kin san dai yayana ba haka yake ba, ko? Ba ke ba, ko almajiri yana ba shi darajar shi, ba zai wulaƙanta shi ba bare tozarci. Zahara ta mayar da kanta tare da cewa, Allah ya baki haƙuri, amma dai kin san duk yau haushi na yake ji, na rasa dalilin da yasa yake ta hararata tun da safe. To manta da shi kawai. Safiya ta faɗi haka tare da ƙara takowa inda take, tana mai cewa, yanzu dai wallahi shine da kansa ya ce na kira ki, da alama yana so ku yi wani magana ne, kuma na ga kaman ya sauko. Bana tunanin haka, Zahara ta faɗi haka. Safiya ta bi ta da kallo tare da cewa, ko ma dai me, yana ƙasa yana jiran ki, ki san yadda za ki yi ki fara gina wa kanki foundation a zuciyarsa, wannan ita ce damar ki ta farko. Zahara ta saki murmushi tare da cewa, to shikenan, zan yi iya ƙoƙarina don ganin na samu zuciyar da na daɗe ina nema. Ina neman inda take, yanzu kuma na gano ta, dole ne na farauce ta da dukkanin ƙarfina. Ta miƙe tare da janyo mayafinta ta fara fitowa tare da takawa. Safiya ta jinjina mata tare da cewa, kin gama haɗuwa, amma ki gyara tafiyarki. Zahara ta harare ta kawai, kai tsaye ta yi waje. Zaune yake bisa farar kujera a harabar wurin mai ɗauke da daddaɗan iska da ke kaɗawa, idanunsa na kan faffaɗar wayarsa. Ya sa wani ɗan ƙaramin tebur a gabansa wadda shi ne ya shiga tsakaninsa da kujerar da ke fuskantarsa. Da sallamarta ta iso ta zauna kujerar, idonta na ƙasa. Sai da wasu ‘yan sakwanni suka wuce Suka shuɗe, sannan ya amsa sallamar tare da ɗago kansa. Suna haɗa ido ta ƙara sakin wani murmushi, ya yi saurin ɗauke kansa kamar bai san tana yi ba. Zuwa can ya gyara zama tare da cewa, "Sannu da fitowa." Wani sanyi ya dira a ranta saboda daɗin abin da ya faɗa, ta ce, "Yauwa, sannu da hutawa yayana." Bata ƙarisa ba zai ce, "Na san kin ji abin da su Daddy suka faɗa, wanda ni da ke duk ba mu yi zaton haka ba, saboda babu wata magana ta gaskiya tsakaninmu ni da ke. Magana ta gaskiya, ni ban ji daɗin haka ba, saboda hankalina ba a kanki yake ba. Ina da wacce nake so, kuma na yi mata alƙawarin aure, kamar yadda na san ba ni kike so ba." Da sauri Zahara ta girgiza kai sannan ta ce, "Kar ka yi tunanin haka. Idan na ce ba na son ka, na yi ƙarya. Magana ta gaskiya, na daɗe ina ƙaunar ka, ina burin ka zamo mijina. Don Allah ki yi haƙuri, zan kira ki. Kin ji? Ina gida." To. Bai san sanda ya zabga mata harara ba tare da cewa, "Ba ruwana da wannan abin da nake so, a'a. Abin da kike so. Na sanar abin da nake so kawai na sanar da kai shine ni fa ban taɓa jin a raina ina son wani ba sai kai. Ni kuma ki sani ban taɓa jin son wata ba sai Maryama. Ban taɓa jin kuma zan iya auren ki ba. Don haka ki taimaki kanki mu yi hanyar da za mu rabu cikin sauƙi. Zan yi iya ƙoƙarina don na ga na sa an tambaye ki shin kina so na? Ina so ki ba da amsar ba kya so na, ba kya ƙaunata. Sai dai idan dole za a yi miki." Zahara ta ɗago kanta tare da cewa, "Hakan shine mafi ƙololuwar yaudaran da zan yi wa kaina. A ko'ina kuma a koyaushe a gaban kowa zan faɗa cewa kai nake so, ba ni da shakku akan haka." Abbas ya ɗauke kansa saboda haushin abin da ta faɗa. Zuwa can ya dawo da kansa gare ta sosai, hannunsa bibbiyu ya dafe teburin da ke gabansa ya ce, "Ana so dole ne?" Zahara ta dube shi sosai ta ce, "Za a fara yi yanzu." Ya mai da kansa tare da cewa, "Kada ki yi tsammanin wai rabonki ne ni. Saboda hakan kawai ba zai yiwu ba ne. Wallahi na fi ƙarfin a tilasta ni, ke ma kin san haka. Sau da yawa kakan ƙi abu da farko kuma daga baya ya zame maka alkhairi. Abin da nake fatan tarayya da shi ba zai zame mini haka ba." Zahara ta kai ƙarshen maganar sanda ta dube shi. Kansa na jikin kujerar ya ce, "Kanki fa za ki cuta, kuma kada ki ga laifina akan duk abin da ya faru. Babu cutar da kai a cikin soyayyar ka ya Abbas, saboda na tabbatar kai ba azzalumi ba ne, kuma ba za ka taɓa zama azzalumi a kaina ba." Ya ja gajeren tsaki ya kau da kai. Duk dabarun da yake yi da kuma tunanin da zai yi amfani da su ya yi, amma ba su yi tasiri ba. Lallai ma wannan Zaharar yaushe ta zama haka ne? Ya tambayi kansa da kansa cikin zuciyarsa kamar zai ce wani abu kuma sai ya fasa. Lokaci guda kuma ya miƙe tare da gyara zama. Ya gyara zaman kuma faffaɗan gilas ɗin da ke idonsa, ya zura takalmi gami da binta da kallo, bai ce komai ba. Ya juya ya bar wurin. Dafe kujerar da take kai ta yi baya. Kyakkyawar salon tafiyarsa ta bi da kallo. Murmushi na tashi a fuskarta, ko ba komai wannan ne karon farko da ta samu damar yin magana mai tsayi da masoyinta kuma ta iya amayar da abin da ke ranta. Ba da daɗewa ba ta miƙe tare da komawa zuwa cikin gida. Kamar yadda Daddy suka faɗa, washe gari Abbas da Safiya shirin tafiya ƙauye suke. Misalin ƙarfe 9 na safe suka sau suke shirin su su biyu cikin shirin tafiya. Safiya na riƙe da jakar su a hannu. Daddy ne tsaye ya dafa Abbas tare da cewa, "Sai kun dawo my son, amma fa kada zaman ya yi muku daɗi.
Yi kwanaki da yawa. Ku zauna kwana da yawa kawai dai in za ku iya. Ka san dai akwai ayyuka a gabanka, don haka kar ku jima. Sati ɗaya za ku yi. Ba za mu daɗe ba Daddy, ƙauye ma ina ya ga wani daɗin zama da za mu yi kwanaki da yawa. Momi da ke zaune ta ce, ka ji ja'iri, asalinka ai ina ne? Asalinka ƙauye ne tunda har yanzu kakanninka suna can dai. Daddy ya ce, yawwa, ka ji ai. Safiya ta kaɗa kai ta ce, haka ne kam. Ta juyo tare da cewa, kada ki manta ki faɗa wa kakar taku batun auren Abbas da Zahara. In ji Momi. Sati mai zuwa za a sa rana, ki faɗa mata ni ma ina dab da zuwa. To Daddy, zan faɗa mata insha Allahu. Safiya ta faɗi haka, Abbas ya ɓata rai tare da cewa, Daddy, don Allah a bar wannan maganar, ni fa ina da wadda nake so kuma na daɗe da yi mata alƙawarin aure, don Allah Daddy kar a yi haka mana, zai zama na yaudare ta kenan. Kuma ita ma fa Zahara ba fa sona take yi ba, da wadda take so daban. Yin haka ba shi da wani amfani a tilasta mu. Daddy bai ce komai ba, ya dubi Safiya tare da cewa, ke je ki kira min Zahara. Ta ce, to Daddy. Ta saki jakar da ke hannunta tare da komawa da baya zuwa ɗakinsu. Jin kaɗan suka fito tare da Zahara ta durƙusa gaban na gani Daddy. Ya ce, kamar yadda na faɗa, akwai alƙawarin aure tsakaninku da Abbas tuntuni, kin san da haka kuma kin amince kina son sa. Ta ɗaga kai tare da duban Abbas tare da sunkuyar da kai. Karo na gaba kuwa ta ce, Daddy, a baya ban taɓa kawo haka ba, shi yasa bana jin son yaya Abbas da aure. Amma daga ranar da ka ambace shi a matsayin mijina da zan aura, sai na ji na fi ƙaunarsa fiye da kowa a duniya. Abbas ya zabga mata wata irin harara kamar zai rufe ta da duka saboda yadda ta kai makura wajen bashi haushi. Ya kau da kansa daga kallonta kawai. Daddy ya ce, to kaji, idan har ita za ta iya yin haƙurin hakan ta amince, sai kai ne za ka bijire min? Baka taɓa bani haushi ba, kada ka yi gangancin abin da zai sa ka kai ni makura na yi maka mummunan baki. Idan ka yi kuskuren haka ya faru a wannan karon, to komai zai iya faruwa, sai kun dawo ku sanar da su batun auren. Ya faɗi haka sanda ya wuce. Abbas ya juya ya dube ta ya ce, mu tafi. Ta ja doguwar jakar da ke hannunta tare da duban Momi ta ce, to Momi, sai mun dawo. To sai kun dawo, Allah ya tsare, ta faɗi haka. Amin, suka amsa tare da yin waje. Daga dawowa Zahara ta ɗaga mata hannu, suna fita waje motoci suka nufa ta kuma Safiya ta tsaya tare da cewa, yaya, na yi mantuwa, don Allah bari na koma na ɗauko, ina zuwa. Za ki ɓata mana lokaci, don haka ki yi sauri don Allah. Ya faɗi haka sanda ya karɓi jakan da ke hannunta ya taka zuwa motar, yayin da da sauri ita kuma ta juya. Zama ya yi a kujerar gaba tare da dafe steering motar, ya zuro ƙafarsa kuma ɗaya ta waje. Wayarsa ya ɗauko ya kira Maryama, suka ɗan taɓa hira na 'yan mintuna. Yana kashe wayar Safiya ta dawo, yauwa, mu tafi ko? Ta faɗi haka sanda ta buɗe ƙofar ta shiga. Abbas ya mayar da ƙafarsa ciki ya tada motar ya rufe. Daidai lokacin ne Safiya ta ce, sanda muka fito ranka a ɓace a haɗe, menene yanzu kuma ya same ka ya sa ka cikin walwala yanzu haka? Da masoyiyata na yi waya mana muka yi hira. Kafin ya ƙarisa ta ce, kana nufin Zahara? Wannan sunanta Maryama, wancan Zahara, sarauniya a fadar ƙolin duniya. Wace ce Zahara kuma? Ya ja tsaki gami da tayar da mota ya fice daga gidan. Ya ɗau doguwar kwaltan da ta yamma don tinkarar tafiyar da za su shafe awanni 3 suna yi. Allah sarki, ƙaddara kenan. Ko me zai faru dai, ku biyo ni don jin mafarkin zafin so. Lallai kuwa wannan shine mafarin zancen. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin zafin so. Bayan kwanaki 3 da misalin ƙarfe 6 na yammaci, tun daga harabar gidan ma'aikatan gidan ke musu barka da dawowa. Safiya na ajiye jakar da suka dawo da sauran kayan tsaraba, masu aiki dukkaninsu a gajiye suke.
Kai, gaskiya na gaji da yawa. Safiya ta faɗi haka. Abbas ba tare da kallonta ba ya ce, ke ma kenan, ina kuma gani. Ba tare da sun ƙara cewa da juna komai ba suka nufi hanyar shigewa cikin gida. Cak momin ɗinsu ta miƙe gami da amsa sallamarsu bayan da suka shigo. Mutanen karkara an dawo, ta faɗi haka sanda take ƙare musu kallo gaba ɗayansu. Sai lallai kuwa kun sha karkara. To ya hanya? Ta faɗaɗa murmushin fuskarta. Mun dawo momi, Safiya ta faɗi haka daidai lokacin ne Daɗi ya shigo yana ƙoƙarin zama, ya dube su tare da cewa, lallai na lura ƙauyen nan ya muku daɗi. Lokaci guda fa har kun yi wani fari kun ƙara kyau. Ya kai ƙarshen maganar nasa yana dubanta. Abbas da Safiya suka dubi juna gami da yin dariya. Abbas ɗin ya kau da kai ya ce, ko dai mun koɗe, gaskiya karkara ba daɗi wallahi. Duk suka yi dariya. Momi ta ce, ko ba komai dai an sada zumunci. Daɗi ya dubi Safiya tare da cewa, kin faɗa musu saƙon nawa ko? Ta gyaɗa kai tare da cewa, na faɗa musu Daɗi, baka ga farin cikin da suka yi ba wallahi, sun yi murna sun ce sai ma ka je tukunna za su taho ranar Alhamis domin a zo a yi abin da za a yi, kwana za su yi na farin ciki, a zo a yi engagement ɗin a idonsu. Na so a ce shi kenan, sai dai sun zo kawai kafin nan mu ma duk mun gama shirye-shiryenmu. Hakan ya yi cikin rashin fahimta. Abbas ya ce, wai sa ranar waye ne kam? Daɗi ya canza fuska tare da cewa, taka kai da Zahara nan da kwanaki 10 masu zuwa. An sanar da ‘yan uwanka shine dalilin tafiyar ku. Wannan tafiya da kaga kun yin sanar da su auren ne, ba wai wani abu ba. Tuni na fara shirye-shiryen yadda za a aiwatar da abubuwa, kai kawai muke jira cikin shiri, saboda tun a bikin sa ranar aurenku duniya za ta fahimci cewa aure na 'ya'yan gata ne. Kafin zuwan babban biki kuwa wadda kowa sai ya san za a yi shi a ƙasar nan. Idanun Abbas suka ƙara zarowa, fuskarsa ta canja, ya dubi dukkaninsu da kallo ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, to wallahi da na san haka da ban je ƙauyen nan ba, da ban yi wannan tafiya da ƙarfin gwiwata da nufin zumunci ba, ashe ni ban sani ba shirye-shiryen rusa ne ake yi. Ya faɗi haka game da bin su da kallo, ya yi wa Safiya wani irin kallo mai kama da harara. Ya ɗauke kai tare da takawa ya bar falon. Daɗi ya bi shi da kallo tare da cewa, wai me yake damun wannan yaron ne? Ƙuruciya mana, duk sanda irin wannan zai faru ai ba za a rasa tirjiya irin wannan ba, amma ka san dole sai an yi haƙuri ko? Momi ta faɗi haka. Tun da ya shige ɗakin yana rufewa ya faɗa ya fara jin haushi game da ɗan jan tsaki. Tsaye yake kyam kamar mutum mutumi ya rasa mafita. Zuwa can ya ƙara jan dogon tsaki ya taka zuwa cikin ɗakin. Tun daga sannan ko sha'awar fitowa falon ma bai ƙara yi ba. Bayan awanni 2 yana kishingiɗe madaidaiciyar laptop ɗinsa na gabansa yana sarrafawa a hankali, komai na ɗakin nasa ya buɗe. Safiya ta shigo hannunta riƙe da wani faffaɗan babban faranti wadda ke ɗauke da flask ɗin abinci gami da ƙananan plate da ke zagaye da shi. Ta yi sallama tare da tsayuwa a kansa, sai da ya amsa sallamar sannan ta ajiye, ta zauna gefen gadon tare da cewa, haba broda, menene matsalan ne sista? Ya amsa mata kansa na kan abin da yake yi. Lokaci guda kuma ya ɗago kai ya ce, sista, na ga fa ke ma kina zazzaƙewa da yawa, ko fitowa fa ba ka yi bare ka nemi abinci, shi yasa na biyo ka da shi, saboda kaɗan ne daga aikinka ka ce za ka kwana da yunwa. Ta faɗi haka tana duban shi. Ya gyaɗa kai tare da cewa, kwana da yunwa shi ya fi min sauƙi akan abin da ake son yi min. Kamar bata fahimci abin da yake cewa ba ta ce, kamar yaya kuwa? Kin fi kowa sanin abin da ake nufi ai, wato har da ke za a haɗa baki a yi min auren dole ko? Ya faɗi haka gami da tsare ta da ido. Ta kasa riƙe dariyarta har sai da ta fito fili ta ce, broda broda, ba haka ba ne, umarni aka bani kuma na isar da shi, kuma ni ma zan yi farin ciki idan hakan ya faru. Yaya wallahi kun dace da Zahara matuƙa, kuma ni ban ga aibu ba, shi yasa ma nake ta mamakin ka.
Kuma abin da baka sani ba, Zahara ta daɗe tana ƙaunar ka, kai ne dai baka san haka ba. Abbas ya tashi zaune sosai lokacin da ya miƙe ya ce, idan tana so na ni kuma bana son ta, shi kuma ya zama me? Aure ba a gina shi akan so da soyayya ba, kin ga ya ginu kenan akan so da ƙiyayya. Ita tana so ni bana so. An gina shi kenan kan so da ƙiyayya. Da ina so tana so ne sai ya zama auren so da so, kamar yadda muke wa juna ni da Maryama. Maryama, Maryama kuma, wai ma wace ce Maryaman nan ne da kake ta mana ambatonta? Zafin son ta haka yake addabanka? Safiya ta tambaya. Abbas ya ce, ita ce wacce nake so, wacce nake fata, kuma ba na jin zan iya auren wata daban wadda ba ita ba. A gidan marayu ta taso kuma ta girma, sai dai abin mamaki a yanzu tana tare da iyayenta na ainihi, wadda hakan ya zo a kan gaɓar da ya dace in sanar da iyayena. Kusan shekaru 4 kenan da haɗuwarmu da ita, ta yadda ni, ta yadda da ni, ta gaskata ni, kuma dukkanin ƙarfin gwiwarta da amincewarta da yardanta ta bani. Ba ta da wani fata da ya wuce kyakkyawan zato, idan bata ganni ba, ba ta jin daɗi. Na je na gaya mata ina son ta. To idan na je yanzu na ce mata na fasa aurenta ‘yar uwata, me kike tunanin zai faru? Na mata adalci? Safiya ta yi shiru kamar za ta ce wani abu, amma ta fasa, ta dube shi tare da cewa, yanzu dai ga abincinka nan, ka tashi ka ci, na san yunwa kake ji. Ta kai ƙarshen maganar ta ne sanda ta miƙe tsaye. To zan ci. Ya faɗi haka kawai tare da mayar da kansa ga laptop ɗin da ke gabansa. Don Allah kada ka ƙi cin abincin nan in na tafi. Ta faɗi haka tana duban sai ɗago kai ya dube ta tare da cewa, kar ki damu sista, na gaya miki zan ci. In ma ba zan ci ba ai za ki zo ki ɗauki kayanki. Ko tsoron ki nake ji ne? Ta tuntsire da dariya kawai ta nufi waje. Zahara ce zaune bisa gado, daga can saman fuskarta ba wani aiki take ba sai bacci. Amma ƙyam take, ko motsi ba ta yi, wadda hakan ke nufi da zurfin tunani da ta yi. Ashe dai ba bacci ta yi ba. Har sai da Safiya ta taɓa ta sannan ta firgita bayan ta yi mata sallama ba ta amsa ba. Tunanin me kike yi ne haka? Zahra ta yi murmushi ta ce, rayuwar aurenmu da Abbas nake hangowa. Safiya ta katse ta tare da cewa, kada tunaninki ya baki cewa akwai alfanu a ciki, saboda yaya Abbas ba ke yake so ba. Bana jin kuma hakan zai zame muku alkhairi. Me zai hana ki sadaukar da soyayyarki ga wacce yake so, saboda a halin yanzu ke kaɗai ce za ki iya warware wannan matsalar. Na tabbatar da zaran kin ce ba kya son sa, dole a haƙura. Bata san me ya so ba ne, shi yasa take wannan furucin da kuma wannan tunani. Da ta san me ya so, lallai da ba za ta yi wannan furuci ba. To, amma dai koma me ai sadaukarwa yana da amfani. In ta yi hakan, mai yiwuwa ta samu wani alfanu. Safiya ta taka gaba daga inda take tsaye tare da cewa, na san sadaukarwa irin wannan yana da matuƙar wuyar gaske, amma abin da na daɗe da sanin yadda kika yi zurfi a sanya Abbas tun da daɗewa, amma fa ki yi duba da cewa shi kuma ba ke yake so ba. Na san Abbas matuƙa, idan aka tilasta masa za a iya samun matsala wallahi. Ta kai ƙarshen maganar ta daidai sanda ta zauna tana mai duban Zahara. Zahara ta bi ta da kallo tare da cewa, matsala? Ke kike ganin haka fa, amma ni ko kaɗan bana gano hakan. Ta yaya ma wacce zuciyata ta ginu akan soyayya za ta tinƙare ta da batun sadaukarwa? Hakan ba mai yiwuwa ba ne. Da sauri Safiya ta ce haka, amma fa Zahara ta katse ta da cewa, kada fa ki ɓata batunki ko bakinki, saboda ba zan iya ba, duk iya ƙoƙarin da zan yi abin da zan ya ci tura. Duk iya ƙoƙarin da ta yi abin ya ci tura, haka ta haƙura. Kwana a tashi kwanakin sai ƙara tahowa suke yi kamar yadda aka yi alƙawari kuwa, zancen haka sai ƙarfi yake. Tun Abbas na ɗaukar zancen sa ranar aurensa da Zahara wasa-wasa har ta kai shi da kansa ya tabbatar da gaske ne. Ya yi ƙorafi ga iyayensa amma a banza. Sanda ya rage kwanaki 3 kacal a sa ranar Sa ranar ta zo daidai da ranar da Abbas ya yi wa Maryama alkawarin mayar da ita ga iyayenta. Ya yi ta amsar wayoyi daga ko'ina akan fatan alheri da ake masa. Wasu ma na zolayarsa wai ya ƙi gaya musu, to sun ji a bakin duniya. Wadda hakan ya faru ne sakamakon katunan da suka baza gari a ko'ina ɗauke da nunin murnan engagement da za a yi ranar Asabar 14 ga watan 6 2014. Na Barista Abbas Abdulmu'minu da Zahra Usman Sada. Fati na musamman aka shirya a hotel a daren Asabar ɗin da misalin ƙarfe 7. Manyan baƙi ko ba a magana. Shirye-shirye kawai ake yi, kai zaka ce lokacin ɗaurin auren ne ma ya taho. Imran ne ke ta kaiwa da komowa akan batun bisa umarnin Daddy, shine ya sanar da dukkanin abokansu akan ɗaurin auren Abbas ɗin. Waɗanda ke ta kiransa Abbas ɗin suna ta yi masa fatan alheri. Duk wanda ya tambaya waye ya gaya masa batun zai yi aure, sai su ba da sunan Imran. Shi yasa har ya fara jin haushin sama. Yayin da ya rage saura kwanaki 2 ranar Alhamis kenan, Imran ne a cikin motarsa shi kaɗai misalin ƙarfe 3 na rana bayan ya fito daga ofis, kasancewar yau da wuri ya fito. Cikin sauri yake tuƙa motar, kai da gani ka san akwai inda yake son ya isa a kan kari. Miƙewa kawai ya yi gami da lanƙwasa wata kwana har ya iso inda yake burin zuwan. Da mamakin zuwansa gidan marayu a karo na biyu tun bayan zuwan da suka taɓa yi sau ɗaya tak da Abbas shekara 3 kenan da suka gabata. Da alama musamman don Maryama ya zo ɗauke da babban saƙo da yake buƙatar ta sani cikin gaggawa. Kai tsaye ciki ya yi da motar, bai dakata ba har sai da ya isa inda ya tabbatar zai same ta, sannan ya yi fakin tare da fitowa ya jingina a jikin motar tashi yana mai bin wurin da kallo tare da yaran da ke giftawa lokaci zuwa lokaci. Sautin karatun yara ne ke tashi daga sauran wurare zuwa wurare. Bai jima ba sannan wani ɗan matashin yaro ya zo giftawa. "Kai, zo." Imran ya kira yaron. Yaron ya tako da sauri gabansa ya ce, "Gani." Imran ya ɗan jujjuya gami da kallo sashin ilahirin gidan, ya dawo da dubansa ga yaron ya ce, "Maryama nake nema, kuma na zo ban ganta ba. Ina ta tafi?" "Tana aji tana koyar da karatu," yaron ya amsa. "Allah sarki." Imran ya faɗi haka tare da cewa, "To don Allah ka je ka ce mata Imran ne ke son ganin ta, kaji?" Yaron ya girgiza kai tare da cewa, "Anti ba ta kula kowa idan ba Uncle Abbas ba." Dariya ta ɗan ƙwace wa Imran, ya ce, "Idan ka ce mata Imran za ta zo, ka je. Yi maza ka kira ta." Yaron ya gyaɗa kai tare da juya nufi inda aka nufi inda take zuwa cikin azuzuwan da ke nesa kaɗan da inda yake tsaye. Jin kaɗan ta fito cikin ƙanƙanin lokaci cikin shigarta ta kamala da ta saba yi da ta hanga da zuwa wani sashi na daban, sannan ta juyo sashin da yake. Hango shi da ta yi ya sa ta ɗan iso inda yake tsaye, da murmushinta ta ce, "Da mamaki, dama kai ne da kanka. Na san za ki yi mamaki, ni ne. Ina mutumin nawa kuma ta ya kake tambaya?" Imran ya girgiza kai tare da cewa, "Ba tare muka zo ba. Ni kaɗai ne, kuma na zo ne na sanar da ke cewa Abbas ɗin ma dai da yake zuwa gab da ke, an zo gaɓar da zaki daina ganin sa har abada." A hankali fuskar ta murmushinta ya fara murtuƙewa, ta bi shi da kallo na rashin fahimta. Ya taka gaba kaɗan tare da cewa, "Na san bai zama lallai na gaya miki shi ba. Ba shi ya sa ni na gaya miki ba, ni na ɗauki alhakin faɗa miki. Jibi Asabar za a saka ranar bikin Abbas da wata, amma ba ke ba." Da sauri ƙafarta ta dama ta yi baya saboda girgiza. Idanunta suka fito waje kamar za su faɗo ƙasa. Ba tare da ta furta komai ba ta ci gaba da binsa da kallo kawai. Ya tako gami da giftawa ta gabanta yana cewa, "Na san cewa za ki ji zafin hakan, amma ki yi haƙuri. Shine gaskiyar maganar abin da yake faruwa a halin yanzu. Ki cire komai daga cikin ranki da batun Abbas, saboda auren ku da shi abu ne da ba zai yiwu ba. Ina abu ne da Bature yake kira da impossible."
Ya tako da baya tare da cewa, ko da cewa ke kanki kin san dama Abbas ba tsaranki ba ne ta kowane ɓangare, ki ɗauka cewa kun yi abota ne na wani lokaci, amma yanzu rabuwa ta har abada ta zo. Cikin muryarta ta sanyi, cikin matuƙar tausayi da ƙarfin hali tana cewa, ban yi zaton kana daga cikin masu yaɗa jita-jita kamar yadda na yi mamakin nuna baƙin ciki na da soyayyar mu Abbas ba. Ka yi baƙin ciki ƙarara a fili. Hakan ya sa ba zan ji kunyar cewa ƙarya kai ba. Ta faɗi haka idanunta ƙuru-ƙuru a kansa. Ya yi guntun murmushi tare da cewa, tabbas ina cikin masu baƙin ciki. Ba zan so a ce abokina mai cikar asali ya rasa wadda zai aura ba sai ke. Kuma baki isa ma na yi miki ƙarya ba. Abbas ya samu wacce tafi ki komai da komai, kuma wacce babu tawaya a jikinta, a asalinta, komai nata. Ya zaro katina da yawa a aljihunsa ya watsa mata gami da cewa, na engagement ne, kuma muna gayyatar ki fati na musamman a Royal Tropicana. Idan za ki iya zuwa sai ku yi bankwana a can. Ya ƙyalƙyale da dariya ya taka da baya ya shige motarsa. Daidai lokacin ne hawaye suka binciko suka zubo daga idanunta. Ta bi motar tashi da kallo, ko ƙiftawa ba ta yi. Wayyo so. Ta yaya Abbas zai wanke kanshi akan wannan hargitsin lamari da aka ƙulla mishi? To fa, lallai kuwa don jin ci gabansa ku biyo ni don jin yadda al'amarin zai kasance. Ku kasance da ni Bin Hamza don jin yadda labarin zai kai ƙarshe a cikin wannan gagarumin rikicin da ake yi.